Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To mutane sukan tambaye ni, sukan ce, "Brother Zakir, shin kana amfani wato da ilimin kimiyya ne domin ka tabbatar wa mutane cewa littafin Alkur'ani gaskiya ne?" To ni a gurina Kur'ani shine sama da komai, ba wai littafin kimiyya ba. To ina amfani da abin da na imani da shi ne, kuma abin da na imani da shi shine Kur'ani. To ina amfani da abin da na imani da shi ne in danganta shi da abin da atheist suka imani da shi, da kuma abin da wanda ba musulmi ba suka imani da shi, saboda wanda ba musulmi ba da wanda kuma suke ba su da addini, su sun imani ne wato da ilimin kimiyya da kuma Bible. To shi sa nake dangana ilimin kimiyya na atheist da kuma Bible, sannan kuma nuna musu cewa littafi na na Kur'ani da ni imani da shi sama yake dukkan wa'innan littattafan. Kuma zan iya tabbatar da cewa akwai samuwan Allah ne kawai da taimakon wato Kur'ani. Saboda idan ba da Kur'ani ba, babu ta yadda za ka yi ka tabbatar da cewa Allah samamme ne, wato samuwan Allah subhanahu wata'ala, Allah maɗaukaki. To saboda irin wa'innan dalilan nema, akwai wani shahararren malamin kimiyya da ake kiran shi sa Francis Bacon, ya ce ƙarancin ilimin kimiyya zai mai da kai wato mara addini. Ya ce zurfafa ilimi a kimiyya kuwa zai mai da mutum ne kawai imani da Allah. To shi sa ma za ku ga a yau masu ilimin kimiyya ba su kore wato samuwan Allah, sai dai kaga suna yaƙi da kaɗaituwansa, la ilaha illallah. A hakan kuma bari in tuna muku, Kur'ani fa ba littafi ba ne na kimiyya.
SCIENCE.
Akwai wani shahararren wato malamin kimiyya wanda ake kiransa Albert Einstein, wanda shi ma ya karɓi Nobel Prize na kimiyya, inda ya ce ilimin kimiyya ba tare da addini ba lami ne, shi haka ilimin addini ba kimiyya kuma makanta ne. To shi sa nake daɗa tunatar da ku, Kur'ani fa ba littafi ba ne na ilimin wato science, kimiyya, littafi ne wato na sign, wato ayoyi. Kuma a haka shi yake haska ilimin kimiyya. Kuma akwai ayoyi a Kur'ani sama da 6,000, kuma daga cikin wa'innan ayoyin sama da ayoyi 1,000 sun yi magana ne wato akan ilimin kimiyya. To kuma a cikin wa'innan ayoyi 1,000 da suka yi magana akan kimiyyan, da za ka yi amfani da probability ba za ka samu kuskure ba, sai dai ka samu 0 0 wato na kuskure, ko kuskure ɗaya ba za ka samu ba. To shi sa wannan littafin Kur'ani babu wanda zai turo shi sai Allah, wanda ya ƙirƙiri halittar mu, wanda ya halicce mu, ya kuma wato turo mu wannan wato duniyan. To a kimiyyance da ilimin Kur'ani za mu iya tabbatar wato da samuwan Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan darasi nawa ya shafi atheist da marasa addini da kuma masu kokwanto, kai har ma da wanda suke da addinin, saboda su samu hanyoyi da za su yaɗa wannan da'awa na addini na Allah subhanahu wa ta'ala, kowa imani da Kur'ani da kuma bin Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan zan karkare wato jawabi na daga aya daga Kur'ani, daga Suratul Fussilat, sura na 41 a aya na 53.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين أنه
Da sannu za mu nuna musu wato ayoyinmu, wato har sai sun zo sun fahimci cewa lalle wannan shine gaskiya daga Allah. To a wannan ayan Allah da kansa ya ɗauki wannan alkawari, ya ce zai nuna ma kowane ɗan adam wato ayoyinsa a ko'ina suke, wato a faɗin duniyan nan, har sai ya zo wato ya bayyana musu cewa wannan shine gaskiya. To ko da mu mun yi da'awa ko ba mu yi ba, Allah ya ɗauki wannan alkawari da kansa akan kowane ɗan adam kafin ya mutu, sai ya tabbatar musu da hukuncin cewa shi Allah Maɗaukaki samamme ne. To zan karkare magana na da cewa idan fa ba a bi Allah ba, babu samun tsira. Duk wanda ya san Allah kuwa ya samu tsira. To duk wanda ya ce babu Allah, to samsam fa shi ba zai samu wato aminci ba. Wanda kuma ya ƙoƙari wato ya san Allah, to lallai kuwa ya samu wato sanin wato aminci. Nan nake karkare da awana, alhamdulillahi rabbil alamin. To fa wannan darasi na malam da ya yi a North Korea ba iya nan darasin wato ya ƙare ba, domin kuwa yadda muka muku bayani, a cikin masu sauraronsa akwai Kiristoci, akwai 'yan Hinduism, akwai 'yan Buddhism, akwai 'yan addinai daban-daban da kuma atheist ma wanda ba su da addini. To yanzu za mu shiga fagen wato tambayoyi da amsoshi daga imani na al'umman duniya daban-daban da suke tare a wannan gurin. To ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.